Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki kashi na 7, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hajiya tana share ƙwalla ne ta tausayin A'indo ta kira masu gadi. Maza suka zo aka ɗauki A'indo aka yi da ita cikin mota aka nufa asibiti da ita. A asibiti ma da ƙyar aka daidaita numfashin A'indo don har oxygen ne aka sa mata. Husaina kan kuka take tare da tsinewa Alasan. Rabi'u ma ruwa aka zuba mishi yana farfaɗowa ne ya yi ɗakin shi a guje. Ya sa sakata ya kulle ɗakin kuma ya daɗa duƙunƙunewa a cikin bargo yana karkarwa tsabar tsorata da firgita da ya yi. Bayan doktor sun ce wa Hajiya a bar yarinyar tana hutu ne, sai Hajiya ta koma gida sakamakon Alhaji da ya ce mata ya dawo. Don ta kira shi ta faɗa mishi abin da ya faru, ya sa ta ce kawai ya zo a yi ta ta ƙare, a faɗa ma Alasan matsayin A'indo a wajen shi. Bayan ta zo ne suka zauna ita da Alhaji a falo, ga Alasan a gefe da har yanzu yake huci ransa a ɓace. A ce in banda samun gari yarinya tana matsayin 'yar aiki kuma 'yar ƙauye ƙasƙantacciya wai take ce masa wai mijinta. Amma ko wallahi da zai ƙara ganin yarinyar nan sai ya ƙara mata duka fiye da wanda ya yi mata a baya. Alhaji ne ya gyaran murya ya ce to Alasan, kamar yadda ka sani na baka dama ba ɗaya ba ba biyu ba akan ka samo matar aure amma ka ƙi samowa. Ka ce ba ka da ita, to ni a matsayina na uba kuma wanda nake da iko da kai ina so na shaida maka cewa na ɗaura maka aure da Aisha wato Hassana wacce aka fi sani da A'indo, yarinyar da take aiki a cikin gidan nan. Wadda na ji an ce yau ka dake ta saboda baka san daraja da tausayin mace ba kamar ka samu ƙato. A matuƙar razana ne da kiɗima Alasan ya tashi zumbur yana kallon dad ɗin nashi. Bakinsa na rawa yayin da hankalin shi ya tashi zuciyarsa ta fara barazanar kai kawo. Nutsuwarsa ya bar gangar jikinsa, idanunsa suka rikida zuwa ja cikin i'ina ya ce, Dadi, anya kuwa ka gane abin da ka ce? Dadi cewa fa kai 'yar ƙauyen nan ƙazama jahila mummuna da ita, ita ce ni Alasan ɗanka, ka aura min. Dadi ni fa ɗanka ne ba maƙiyinka ba. Jiya an ba shi wani mari a kumatun shi dad ɗinsa ne. Dafe a kumatu ya yi yayin da ya zaro idanu ya ce, Dadi ni za ka mara yau a kan wannan 'yar ƙauyen. An mare ka ko za ka rama ne cewar Dadi, da ran shi ya yi matuƙar ɓaci a kan maganar shi. Cikin ɓacin rai Dadi ya ce Alasan ina matsayi uba a gare ka, ko kashi na ɗauko na ɗaura ma aure da shi idan ina jin kai mai karɓa ne hannu bibbiyu kuma ka gode dama sau nawa na baka. To ba za ka ji ba za ka maida ni ƙaramin mutum ba, kuma aure na maka abin da zan ce da kai a nan shi ne wallahi na ji ka musguna ma yarinyar nan da ni da kai ne. Sannan kafin ka ce komai ina so ka sani idan za ka tafi dole ka tafi da matarka. Ka yi mata duk wani abin da ya kamata na zuwa ƙasar waje wato France inda za ka koma. Domin wallahi ƙafarka ƙafarta, sannan na ji an ce ka ƙara dukanta irin wannan wallahi sai na tsine maka. Ɗago da idanunsa ya yi tamkar zai yi hawaye gaba ɗaya ya kasa magana domin ji yake tamkar an kulle masa jijiyoyin jikinsa. Dad na gama bayani ya bar falon. Alasan ya ji kansa ya yi masa bala'in nauyi.
Yana mugu-mugun sara mishi domin har jijiyoyin kan nashi sun tashi. Tsabar rabuwa da ruɗuwa da ruɗani ne da ya shiga tare da tashin hankali, ɗago kai ya kalli mahaifiyar shi ya ce, "Mom, dama ba ku so na, ashe mahaifi zai iya haifar abu a cikinsa kuma ya ƙi shi. Mom, me na yi muku ne kuka nemi hanyar mutuwata? Domin auren wannan yarinyar tabbas zan iya haɗuwa da ciwon zuciya. Don wallahi Mom, matsawar zan zauna da wannan yarinyar wai a matsayin matata, to tabbas zan iya rasa rayuwata. Don wallahi ganin ta kaɗai na yi sai na ji kamar zan yi amai, wallahi na tsane ta, tsana ma mafi muni a rayuwata. Mom, don Allah ki taimaka ki yi wa Dad magana ya yi haƙuri ya raba wannan auren." Ya gama maganarsa tare da dafe daidai zuciyar shi, yana ɗan tari saboda wani ɗaci da yake ji a zuciyar shi. Shafa kansa Hajiya ta yi don ita ma ya ba ta tausayi ta ce, "Ka yi haƙuri, wannan ƙaddararka ce haka ta zo maka, don haka ya kamata ka yi haƙuri. Iyaye ba sa taɓa zaɓa wa ‘ya'yayensu abin da zai cuce su, ka yi haƙuri ka amshi ƙaddararka, haka Allah ya rubuta. Kai da kanka ka san mahaifinka sai da ya baka dama amma ka yi wasa da ita. Yanzu ba abin da zan ce sai dai na ce Allah ya sanya alheri." Tana gama faɗar haka ita ma ta tashi ta bar wajen, ta je wajen Alhaji. Shi kam kansa ya yi ta bugawa har sai da ya fara jini, tsabar baƙin ciki. "Abbas, na tsane ka, Allah ya isa tsakanina da kai. Na tabbata kai ne ka yi min bakin nan, gashi ya tabbata." Shi kaɗai yake wannan sambatun tare da tsine ma Abbas abokin shi. Da ya ƙara jin tsanar Indo da duk wani wanda ya shafe ta, a ce kamar shi ya auri 'yar aiki jahila baƙauyiya kuma ma daƙiƙiya mummuna. Ga ta nan dai shi da kullum ba shi da aiki sai tsinewa 'yan ƙauye. To ga shi yau kuma wai an haɗa shi aure da ita, har ana barazanar tsine mai idan ya rabu da ita. Can ne ya furta, "Kai ina, sam ba zai yiwu ba wallahi, dole ma ya rabu da wannan yarinya. In kuwa an matsa zai tafi da ita, amma a matsayin 'yar aiki zai tafi da ita." Lokacin da Indo ta farfaɗo yayin da Husaina ta ƙarasa wajenta, tunda ita ke tare da ita. Hannunta ta riƙe tana zubar da hawaye ta ce, "A Indo, dama wannan mugun aka ɗaura miki aure da shi, gaskiya ki tashi mu gudu mu koma ƙauye, don wannan ai zai iya kashe ki." Murmushi a Indo ta yi ta ce, "Haba Husaina, ke yanzu duk da bani da cikakken hankali, ai ba zan bar wannan sanɓalelen saurayin ba. Ke yanzu idan na bar shi wa kike tunanin zai aure mu? A ƙauye ba a ɗauke mu a bakin komai ba, idan na ce ban son auren shi wa zai aure ni? Ni kawai ki bar ni da ni da shi ne, wallahi tun da ya min haka tabbas dole ne sai na rama." Murmushi Husaina ta yi suka rungume juna, alhamdulillah. Jiki kam na Indo ya yi sauƙi, ta koma normal. Dama Hajiya ce take zuwa kula da ita har ta samu sauƙi. Aka sallame ta, tuna Indo ta koma a Indonta ta da. Rabi'u Daudu kuwa ba ƙaramin tsorata ya yi ba, don har sai da ya ga yana neman kashe kanshi ne ya fito daga cikin bargon haka ya miƙe ya koma namiji sak bayan an sallamo a Indo. Shirme da shiririta da wawanci ba abin da ya ragu. Dadi ya ƙara kiran Alhassan ya tuntuɓe shi da zancen maganar fasfot ɗin a Indo. Don ya ji an ce ya kusa tafiya, kuma matsawar bai tafi da Indo ba to fa su da su gan shi sai bayan wani dogon lokaci. Da dama Alhassan ya fara wannan maganar. Dad ne dakatar da shi ya ce ya isa haka. Dadi ya tsayar da shi ya taka mishi birki. "Ya isa Alhassan, ina so ka sani. Na san cewa kana da iko da kuma halin da za ka sa a yi ma matarka fasfot ɗinta a kwana 2, amma ka tsaya kana jan lokaci.
A yau na baka umarni da ka je ka yi duk abin da ya dace game da ita, nan da kwana 2 na ga komai nata. Alhaji na gama faɗar haka ne ya bar falon gaba ɗaya. Alasan kan faɗar irin tashin hankalin da ya shiga a kwanan nan game da Indo abin ba kaɗan ba ne. Tashi ya fito falon babba, ruwan sanyi masu sanyi ya fiddo a firji ya fara sha. A inda ce ta shigo kamar kullum cikin shirinta ta zo ta zauna ɗan nesa kaɗan da shi, ta zuba mishi ido tana kallo. Duk da rashin hankalinta ta san tana son mijinta. Nisawa ta ce ta ce, "Ƙato da kai kuma wai soja, ka tsaya kana dukan mace, ai ba a nuna jarumta a kan mace. Malam ka je ka samu irin su Idi Ƙato a can, za ka nuna musu jarumta, amma kawai don an raina ni a zo ana duka na. To wallahi ni a Indo nan gani nan bari. Ka ji dai na gaya maka nan gani nan bari, ɗan waken iyaka, kuma dole ne a zauna da ni." Idanu ya ƙura mata cike da takaici. Tabbas da ba don mahaifin shi ya ce idan ya ƙara bugunta ba, bai yafe mai ba, da yau ɗin nan sai an ɗauki gawarta a wajen. Cike da baƙin ciki yake kallonta. Tashi a inda ta yi ta ƙare ɗaura ƙugu ta fara rawa, sai ta juya masa baya sai ta ɗan duƙa ta ce, "Ka gani ka gani ƙwalelanka. Allah ya yarda." Haka dai ta yi mai. Saki Rabi'u Daudu ya ce, "Ke kam dai Allah shirye ki, wa kike wa wannan abin haka?" Jiyowa a Indo ta yi ta ce, "Au tafiya yake nan," ta yi tsaki. Nan ne a Indo ta ci gaba da ƙwalawa Hajiya kira. Hangame baki Rabi'u Daudu ya ce, "Ni kam yau zan ga abin da ya fi ƙarfina, wai an ɗaura ma tsohuwa aure ta ce duniya sabuwa. Wai ke a Indo Hajiyar nan surukar ba surukarki ba ce? Mu je zuwa dai mu ga yadda za ta kasance." Jiyowa a Indo ta yi ta murguɗa masa baki sannan ta ce, "Wai kai ni ba matar horonka ba ce da za ka na takura mun?" Nan ne ya ce, "Uhum, su mata manya. A dai mu gani idan tusa za ta hura wuta," cewar Rabi'u Daudu. Tsaf ma kuwa za ta hura, ba kamar ma idan aka ce mai ƙara ce irin ta Hajiya. Au na manta surukata ce ko nan ne ta kame bakinta. Ni kam na ga ranar da za ki ta nutsu. Kina ƙwala min kira sai ka ce kin biyo ni bashi, cewar Hajiya da take saukowa daga saman bene. Yau Hajiya so nake kiranto min ₦100. Zan sayi ɗan tamatsitsi ne da agwaluma da gyaɗa, sannan canjin kuma zan ƙaro dusa saboda tarawa ragona da nake yi. Hajiya ta yi tsaki ta ce, shi ne kike faman ƙwala min kira haka, Allah ya shirya ki, ba ga mijinki can ba ki je ki tambaye shi mana, cewar Hajiya ta faɗa ne don ta san ba za ta iya zuwa ba, za ta ji tsoron shi. Amma ga mamakinta sai ta ga Indo ta fita da gudu ta yi ɓangaren Alasan. A falonsa ta same shi a zaune har yanzu ya kasa tashi. Ga kwaf ɗin jus wanda yake sha an kawo masa mai sanyi amma ya kasa sha saboda damuwa. Shigowa falon a inda ta yi daga ƙofa ta tsaya kafa ɗaya cikin falon ɗaya kuma a ƙofa ta ce, "Soja, na zo ka bani kuɗin ɗan tamatsitsi. Hajiya ta zo ta ce na zo na amsa gunka, kai ne mijina." Ɗago kai ya yi yana kallon ta kuma ya ji sarai abin da ta ce, banza ya da ita don ya ɗauke ta ma mahaukaciya. Wata dabara ce ta faɗo mishi ya ce mata, "Zo ki amsa." Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Jeho ni ai ba a Indo mahaukata ba ce da zan faɗa cikin salon takonka, wato ka kama ni kai ta jibgata ko?" Cikin tsawa ya ce, "Ke ina wasa da ke ne? Idan bugunki zan yi, kin isa ki tsare ni ne ko kuma yaya? Ki zo magana za ki yi idan ba haka ba. Wallahi idan na tashi sai dukan yanzu ya fi na ran nan." Da gudu ta ƙaraso kusa da shi kaɗan ta ɗan tsaya ta ce, "Gani. Yauwa ai kuɗi kike so ko? Zan ba ki masu yawa sosai wanda za ki yi ta ci har ƙarshen rayuwarki Amma da sharaɗi ɗaya. Shi ne ki je wajen mahaifina. Ki aza kuka ki ce a raba aurenmu saboda ke kina da wanda kike so. Dariya A'indo ta kece da ita ta ce, idan wannan ne ai mai sauƙi ne, yanzu dai na fara jin dumus kuwa kuɗi a hannuna, ta faɗa tare da tara masa hannu. Saboda ranta gaba ɗaya ya gama biyawa da jus ɗin da ta gani, zama ta yi ta ɗauki na kofin ta shanye, ta shi ko tsabar farin ciki bai hana ta sha ba. Tab, a radin Allah aljannar duniya na ga masu kuɗi. Yau wannan wani irin daɗi ne haka, don Allah ka ƙaro min, ta ce. Ƙara mata ya yi tun da shi ke nema. Tana shanyewa za ta ce a ƙaro mata sai da ta shanye jus ɗin baki ɗaya. Ta yi gyatsa sannan ta ce yauwa to ba ni kuɗin. Cikin farin ciki ne zai rabu da ɗaya ya fito da 5,000 ya ba ta. Amsa ta yi ta ce, wo kai wo kai, yanzu kuwa zan faɗa ma Hajiya. Yauwa 'yar kirki maza ki je. Ki ce ba ki so na kuma ki tai musu kuka sai an raba auren. Kuma fa kana da gaskiya bari ka ga na tafi. Da gudu ta bar falon yayin da shi kuma ya ji wani sanyi a ran shi zai rabu da jangwangwama yau. A'indo sai da ta kai bakin ƙofa ta juyo ta duka ta juya baya ta ce soja, sai da ya ɗaga kai yana kallon ta ta duka tana karya ƙugu faɗi take ka gani ka gani ƙwalelanka, ta ci gaba da mai rawa. Sannan ta tashi ta murguɗa baki tare da yi masa gwalo ta ce kuma wallahi ba zan rabu da kai ba, mutu ka raba takalmin kaza tsakanina da kai, kuma ba zan ce ba na son ka ba. An faɗa maka ni A'indo mahaukaciya ce. Na ce ba na son saurayi kamar ka, ɗan sulɓulele da kai, a radin Allah ina son ka. Salon ka min asarar kyawawan yara to ina son ka. Tana gama faɗan haka ne ta arta a guje ta bar wajen, shi kam takaici ya hana shi tashi daga gurin. Zuwa ta yi ta adana kuɗinta a ɗakinta sannan ta tafi falon Hajiya. Da gudu Hajiya na falo ta ce, Hajiya ya bani kuɗin, in faɗa miki Hajiya har fa cewa yayi yana so na. Tab ka ji ƙarya kamar a mafarki. Rabi'u ya faɗa tare da taɓe baki. Kuma Hajiya ya bani kuɗi ya ce na yi siyayya saboda bani da kaya. Rabi'u Daudu ne ya kada baki ya ce tab a gidan mahaukata ba. Nan ne ta jiyo ta ce, kai wai Rabi'u ni ba uwar gidanka ba ce, me yasa ka raina ni ne? Nan ne ya sake buɗe baki ya ce ta mahaukata ba, wace ce mahaukaciya, ta kuma tambayar shi. Uwar gidan mana, kin ce ke uwar gidana ce, na ce kam, ai sai uwar gidan mahaukata amma ba ta mutane ba. Rabi'u ya ce cikin maganar mata. Hajiya tashi ta yi ta bar musu wajen don ta san idan suka fara ba mai tsayar da su. Bayan kwana 2 dole ta sa Alasan yin abin da mahaifin shi ya ce, wato nema ma Indo fasfot da duk wani abin buƙata ya rage saura kwana 5 su tafi. A'indo ta tashi yau don ɗaukan kuɗinta ta nema ta rasa su. Can ta hango wani ɗan lungu a ɗakin inda ɓeraye suke ɗan sauka a wajen. Tabbas ta san kan ɓeraye ne suka ɗauke mata kuɗi suka sa a lungun, kuma sai sun duk sun ciccinye kuɗin. Hannu ta aza bisa tare da faɗin kut, yau aradu kun taro faɗa sai kun san ni kuka sace wa kuɗi. Ni A'indo tantagaryar 'yar aiki, wallahi da masu tabbas wallahi yau sai kun gane ba ku da wayo. Wajen Rabi'u Daudu ta nufa da gudu yana falo zaune yana kallo. Usaina kuma ta fita yawonta, tunda ta san idan ta fita za ta gane hanyar gidan. Shi ya sa yanzu sai ta fita yawonta ita kaɗai. To yau ma haka ne zuwa Indo ta yi ta ce, don Allah Rabi'a ki taimaka ki raka ni wani waje.
Buɗe baki Rabi'u ya yi ya ce, "Yau na ga abin mamaki, ke da kika canja min suna kika mai da ni jinsin maza, yanzu kuma shi ne don ɗiba albarka taki ta kawo ki, za ki wani maƙe min murya ki ce wai Rabi'a. To faɗa min menene? Don Allah ki yi haƙuri, haba Rabi'a, ki yi haƙuri ki raka ni, kar su Hajiya su ji. Don aradin Allah idan ta ji ba za ta bari a kama azzalumai ba, kai ɓarayi ke da akwai a gidan nan kuma manya-manya. Ke don Allah a ina kika gansu?" Rabi'u ya ce cike da tsoro. A'indo ta ce, "Shi yasa na ce maka mu je ka raka ni tun kafin su gan mu." Tashi Rabi'u ya yi ya ƙara ɗaure zanin da ke ƙirjinsa ya kama haɓa ya ce, "A lallai abin ba na zama ba ne, mu je." Fita suka yi daga gidan. Rabi'u ya tsaya ya ce, "Yanzu ina za mu fake har su gama hatsaniyarsu sai mu koma?" "A'a, yanzu ina ne ya kamata mu je mu samo waɗanda za su zo su kama su, kaga sai mu yi maganin su," cewar A'indo. "Eh, kina da gaskiya, mu je police station mu zo da 'yan sanda, su kawai za su iya kama su. Kin ga daɗin soja a gida, da a ce yana garin da shi za mu faɗa mishi, kin san sojoji tsaf za su harbe su," cewar Rabi'u. "A'a kai, manya-manya ne fa," cewar A'indo. A haka suka isa police station da ke kusa da su. Suna zuwa A'indo ta ce, "Yauwa ranka ya daɗe. Wallahi ɓarayi ne suka shigo gidan, har ɗakina suka yi sata, idan suka gama kuma ɗakin Hajiya za su haura, don Allah ku zo mu je a kama su." Ɗan sandan da suka faɗa ma ya ce, "Kun tabbatar da ɓarayin suna nan?" A'indo ta ce, "Ƙwarai ma kuwa. Yauwa, ku faɗa ma ASP cewar akwai wasu ɓarayi a gidan." "A gidan wa?" ɗan sandan ya tambayi Rabi'u. Rabi'u ya ce, "Ranka ya daɗe, a gidan Alhaji Sammani ne." Zaro idanu 'yan sandan suka yi suka ce, "A'a, dole a je da mota biyu, don duk ɓarawon da zai shiga gidan ba ƙaramin ɓarawo ba ne, kuma da rana tsaka." Nan ne aka haɗa mota biyu tare da 'yan sanda suka tafi gidan. A'indo ce ta yi ma ɗayan magana ta ce, "Yauwa ranka ya daɗe, ni na san inda suke, mu je na nuna muku, suna cikin ɗakina." Nan 'yan sandan suka fara bazuwa a gidan suna fakewa. Har da bodyguards ɗin sai da aka faɗa musu wai su ankare akwai ɓarayi a gidan. A'indo ta ce, "Yauwa ranka ya daɗe, zo ka gan su." Su uku ne suka nufo ɗakin nata riƙe da bindiga a hannunsu suka bankaɗo ɗakin. "Yauwa ranka ya daɗe, ga lungun nan nasu." Ta nuna lungun da ɓerayen ke wajen. Ta ga ₦500 ɗinta da ɓeraye suka ciccinye suka fito da su. Ta ce, "La ranka ya daɗe, ka ga sauran kuɗin, wallahi ban yadda ba, a biya ni haƙƙina, ka kama su su fiddo min da kuɗina." Tsawa ɗan sandan ya daka mata ya ce, "Ki rufe mana baki, kar ki mai da mu ƙananan yara, ina ɓarayin suke?" Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya buga mata tsawa, "Ka ji ranka ya daɗe, in ban da abinku mutum ya kawo ku wajen ɓarayi kuma ku ce ya nuna muku su, to ba ga lungunsu ba ramin da suke shiga, don wallahi sai sun biya ni kuɗina." Sosai 'yan sandan nan suka hasala, sai ga Hajiya da Rabi'u Daudu. Hajiya ta ce, "Ranka ya daɗe, lafiya?" "Hajiya, wannan ce da ita da wannan," ya nuna Rabi'u, "suka zo police station suka ce da mu ɓarayi sun shigo gidan nan. Shi ne yanzu muka shigo, wannan take nuna mana ɓeraye wai sun sace mata kuɗi. A gaskiya Hajiya, sun yi wasa da hukuma, dole a hukunta su," cewar ɗaya daga cikin ɗan sandan da ransa ya fi ɓaci. Cikin Rabi'u Daudu ne ya ɗori ruwa ya ba da wani sauti saboda bala'in tsorata da ya yi. Shi kam ya ma fi A'indo hauka da ya biye mata, sam ya manta ya tambayi A'indo wane irin ɓarawo ne. "Amma A'indo, Allah ya kwashe miki albarka, yanzu saboda Allah ba za ki ce min ɓeraye ba, kika sa mu wahala a banza, ki tado da bayin Allah nan daga wajen aikinsu. Kin san kwalawan nan ba su da daɗi fa." "A radin Allah ranka ya daɗe, wallahi ni ɗan rakiya ne, da ta faɗa min a tunanina ɓarayin gaske ne, shi ne ya sa na biye mata," cewar Rabi'u Daudu.
Yau ni na ga ikon Allah yan saboda Allah a ce ƙasa ba a son gaskiya, ba za a ba mai gaskiya gaskiyar shi ba, a ƙwatar masa haƙƙinsa ba. Gaskiya kam akwai azzalumai sosai, wai a ce ba za a kama su ba. Don Allah ranka ya daɗe, ka kama min waɗannan kusayen ka su fiddo min da kuɗina. Yau nake tunanin sayan rago na turke shi, amma saboda Allah yanzu kuɗin nawa a ce an sace min. Na kai ƙara kuma a ce ba za a fito min da haƙƙina ba. Wannan magana inda take faɗa tsakani da Allah take, har da kukanta ta biran. Ita wallahi sai an ƙwatar mata haƙƙinta a hannun ɓerayen nan. Hajiya ganin da ta yi 'yan sandan kamar sun ɗau zafi kuma komai zai iya faruwa. Ƙarshe ta ma ja su rufe a Indo har Rabi'u ta ce don Allah ranka ya daɗe ku yi haƙuri, yaran nan har namijin ba su da hankali ne, sun samu taɓin ƙwaƙwalwa. Don Allah ku yi haƙuri, ba yin su ba ne. Jakarta ta sa aka ɗauko mata, ta ba 'yan sandan nan 50,000 ta ce su sha mai. Sai a lokacin 'yan sandan suka sauko suka amshi kuɗin suka fito. Sun taho a daidai tsakiyar gidan ne sai ga Husaina ta dawo daga yawonta. Irin kayan a Indo ne ta sa komai iri ɗaya. Don ko a ƙauye in za a yi musu kaya iri ɗaya ake musu. Waɗannan 'yan sandan ganin Husaina ba ƙaramin ruɗa su da tsoro suka ji ba. Domin kuwa ɗaya daga ciki sai da cikinsa ya ɗan motsa, domin kuwa su dai sun san da sun baro ta a cikin gida, ashe su ma 'yan sandan na waje a tsaye suka yi a sanƙare saboda su dai sun san yarinyar da aka zo da ita tana ciki ba wanda ya fito. To ko dai aljana ce, shi kam ɗan sandan nan cikin gida wanda suke tare da biyun wanda Hajiya ta ba kuɗi kusan zawo ya kusa kubce masa don shi kan shi da gudu ya fita daga gidan. Su kansu biyun ta maza suka yi don kar a ga gazawarsu. Ita kan Hassana ko a Husaina ko a jikinta, harara ma ta zabga musu ta gaba abinta tana waƙarta. Haka 'yan sandan nan suka koma wasu cike da tsoro wasu kuma cike da jin haushin raina musu hankali da aka yi, wasu kuma suna murnar samun kuɗin da suka yi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.